بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na Talata mai albarka, wannan ya daidai da 21 ga watan Ramadan na shekara ta 1443 da 47 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma shine ya dace da 10 ga watan uku, watan March na shekara ta 2026 miladiya, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don ƙarar da juna daga cikin ayoyin Ubangijinmu waɗanda muke karanto su kuma muke fassara su daga cikin Suratul An'am, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mafiya tsawo a cikin Alƙur'ani, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani wadda ta sauka kafin Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙaura daga birnin Makka zuwa Madina, kuma ɗaya daga cikin wato surori waɗanda tun daga farkonsu har ƙarshensu bayani ɗaya suke nanatawa, shine bayanin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Karatunmu a jiya ya dakata akan wato aya ta 103.
Aya ta 103, wato shine faɗin Allah ta'ala: la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
A wannan aya wacce muka yi bakin gwargwado wajen fito da ma'anarta, wanda take da alaƙa da riskar Ubangiji da ritsa Ubangiji ta fuskar kallo, wanda bakin gwargwado muka yi bayanin cewa da yawan malamai sun tafi akan cewa akwai bambanci tsakanin kalmar idrak da kuma kalmar ru'ya, ma'ana gani da kuma ritsa abu, ka gan shi baki ɗayan shi. Allah ya goge yiwuwar ganin shi gaba ɗayan shi a cikin wannan aya ɗin, cewa duk wanda zai kalle shi, ko da zai kalle shi, to fa ba zai iya kuma ritsa Ubangiji subhanahu wata'ala da wannan kallon nashi ba, saboda Allah madaukakin sarki yana da girma, saboda azama ta Ubangiji da girman shi da ɗaukakarsa. Kuma mun yi bayani bakin gwargwado tsakanin mahangar malaman sunna ta fuskar ganin Ubangiji subhanahu wata'ala da waɗanda ba su ba. Mu'tazilawa suna ganin cewa ba za a ga Allah ba kwata-kwata, ko a duniya ko a lahira, ba wani wanda zai ga Allah. Wanda mun ce wannan fahimta ce wadda take ta saba wa nassoshin Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad. Sannan kuma sufaye, musamman waɗanda suka zarme suka wuce gona da iri a ciki, su kuma suna da ra'ayi akasi, cewa za a ga Allah a duniya da ido, kuma ana ganin za a ga Allah a lahira. Ana ganin Allah a duniya da ido. Wanda hakan yasa kullum suke zuwa suna cewa sun ga Allah, kullum suke zuwa suna cewa sun ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ina fatan muna ganewa. To amma kamar yadda muka tabbatar shine, wato fahimta ingantacciya shine Allah Maɗaukakin sarki bai yadda, bai gamsu, hikimarsa bata amince a gan shi da ido a duniya ba. Shi yasa ko annabawa, ballantana na ƙasansu, ba wanda ya taɓa ganin Allah. Har annabawan da suka yi magana da Ubangiji, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, dukkansu ba su ga Allah ba. Wannan shine zance mafi inganci. Gani da ido babu wanda ya taɓa ganin Allah. Amma idan mun koma zuwa ga Allah bayan mun shiga aljanna, mun yi kane-kane, to cikin ni'imar da Allah zai mana insha Allah shine muna cikin wannan Allah zai mana izini ya kuma yi mana alfarma, ya ni'imta mu da cika idanuwanmu da shi Ubangiji subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan, ya tabbatar mana da wannan ni'ima. Allah Ubangiji ya datar da mu. Saboda haka kai tsaye za mu tashi kan aya ta gaba in Allah ya so ya yarda, ita ce faɗin Allah ta'ala:
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Qad ja'akum basairu min rabbikum. Haƙiƙa hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku. Faman absara, duk wanda ya kalli wannan hujja kallo na shiriya na karɓa, fali nafsihi, to wannan shine da riba a karan kansa. Wa man amiya, wannan ko ya makantar da idanunsa ya ƙi karɓar waɗannan dalilai da Allah Maɗaukakin sarki ya zo da su, fa'alaiha, wannan shine zai jawo kansa dukkan sakamakon da yake ɗauke da irin wato wannan abin nan ɗin na ƙin karɓar gaskiya. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni kuma ba mai kiyaye ayyukanku ba ne, ba ni nake aikin kiyaye ayyukanku ba. To wannan ayar, kamar yadda muka ji, Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayani akan dalilai da hujjoji masu ɗimbin yawa waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ta kafawa waɗanda ba su yi imani ba, Don su yadda da Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai. Idan muka gani za mu ga hujjoji ne, akwai hujjoji na hankali, akwai hujjoji na ilimi, akwai hujjoji na waƙi'iyya, abin da yake wakana, hujjoji ne ko ta ina Allah yake kawo su. Hujjoji waɗanda suke ba za su bar wani mutum da shakku kan cewa Allah shine abin bauta shi kaɗai ba, sai wannan kalmar ɓata ta riga ta tabbata kan shi. To su ne nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake mana bayani, yake cewa qad ja'akum basair. Albasair jam'i ne na albasira. Ita kuma albasira tana kamar wato wani haske ne da Allah yake kimsawa mutum a cikin ƙirjin shi. To amma abin da ake nufi da ita a nan shine ad-dalil, shine dalili, wal burhan wal hujja, abin da ake nufi kenan. To basair sai mu ce dalilai da hujjoji sun zo muku. To Allah madaukakin sarki ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum. Malaman nahwu suka ce abin da yasa aka ce basairu, aka ce qad ja'akum basairu, da kamata ya tunda dai plural ne nan gurin, basair jam'i ne mun ce na albasiratu, albasiratu kuma janda ɗinta mace ne. To kuma an ce basair, kaga ai bata canja jandarta ba, dalilai masu yawa, amma janda su yana nan a mace. To a ƙa'idar larabci ya kamata a ce qad ja'atkum, qad ja'atkum basairu, an gane ko? To amma sai malamai suka ce to ayan in aka kalli ita kalmar basair ta zo ne akan tsarin jam'in da ake ce masa jam'u taksirin. Domin a larabci muna da plural kala uku. Jam'u muzakkar salim shine ka ce al-muslim, sai ka ce al-muslimuna, wannan shine plural din su, jam'u muzakkar salim kenan. To sannan kuma kana da jam'u muannath salim, shi kuma kamar ka ce muslima, sai ka ce muslimatu, kaga ai ba ɗaya yake ba, muslimuna maza kenan, muslimatu mata kenan. To akwai kuma jam'u taksir, shi kuma kaman kalmar rajul, to in ka tashi za ka yi plural ɗinta sai dai ka ce rijal, ka karere kalmar ka shigo da wasu abubuwa, shine ma'anar jam'u taksir. To a nan gurin kun ga albasiratu karere ta aka sai aka mai da ita basairu. To shine sai suka ce duk kalmar da take akan wannan ma'aunin to ana iya kawo mata fi'ili namiji ko kuma mace, ana iya mata amfani da kalmar fi'ili wanda zai zama yana nuni akan mace ko akan namiji. Ma'ana ya halatta din a ce qad ja'atkum basair, kamar inda Allah yake cewa wa idh qalatil mala'ikatu, an gane ko? To amma sai Allah madaukakin sarki ya yi amfani da ɗaya usulubin don ya tabbatar mana da halaccin yin haka, kada wani ya ji wani yayi larabci ya yi irin wannan salon kuma sai ya riƙa ce masa yayi kuskure. A larabcin Alkur'ani ne masu larabci suna gyara larabcinsu da salon yarensu daga Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad, saboda ba wanda ya kai Allah sanin yarukan da ya saukar, ba kuma wanda ya kai manzon Allah sanin yaren da aka haife shi a ciki, shine larabci kenan. To Allah ya ce qad ja'atkum basairu min rabbikum, hujjoji wayanda suke tabbatar da cewa Allah ɗaya ne, shine ya cancanta a bauta masa, da hujjoji waɗanda suke tabbatar da cewa gumaka da Lata da Uzza da duk wani wanda ake bauta ma ana bautar shi ne a bisa rashin cancanta. Allah ya ce sun riga sun zo muku. Akwai wanda ba shi da wannan dalilin? In baka karɓi dalili, in baka da dalili na ilimi kamar wahayi da ya sauka, to kana da dalili na hankali. Za a iya tambaye ka ce waye ya halicci sama, ka ce Allah ne. Sai a ce maka to shi ya cancanta ka bauta sama da wanda bai halicci komai ba. Waye halicci ƙasa? Za ka ce Allah ne. Waye yake saukar da ruwa? Allah ne. Waye yake fito da tsirrai? Allah ne. Waye yake fito da kaza? Allah ne. Oke, ba shehunka ba ne? Eh, ba shi ba ne. Oke, ba gunkinka ba ne? Eh, ba shi ba ne. Oke, ba wani philosopher ba ne? Eh, ba shi ba ne. To in dai ka yarda cewa ba su suke yi ba, to wanne ya cancanci bauta shine ubangijin da yake yin waɗannan. Kun ga dalili ne yayi.
Dalili ya tsayu akan duk mutumin da ya yarda da wannan. To illa iyaka kuma a.